بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, muna ci gaba da fassarar littafin Akhlaqul Mustafa, a kyawawan ɗabi'un Muhammadul Mustafa alaihi salatu wassalam. Za mu tashi wa ya'udul mardal masakini. Annabi alaihi salatu wassalam yana duba marasa lafiya waɗanda suka kasance muskinai, mabuƙata kenan. Annabi alaihi salatu wassalam yana zuwa ya duba su. Allazina la yu'ba lahum, waɗannan waɗanda aka wofantar ba a zuwa a duba su, to Annabi alaihi salatu wassalam yana zuwa ya ziyarce su, ya duba su. Idan aka ce ga wani daga cikin sahabbai muskini ba shi da lafiya, to Annabi alaihi salatu wassalam yana zuwa ya duba shi. Da haka wa yakhdimuhum bi nafsihi, kuma Annabi alaihi salatu wassalam yana yi musu hidima da kansa. Ma'ana, a kankin kansa shi Annabi in ya je duba mara lafiya, to Annabi yana wa mara lafiya hidima. Hidima shine misali, ka je wato ka tarar da mara lafiya, to sai ya zamana cewar yana buƙatar a canja mar kwanciya, da yana kwance a tsagin dama, amma ya gaji, yana so ya canza kwanciyarsa zuwa tsagin jikinsa na hagu. Da haka sai ka kama shi, ka gyara shi, ka juya shi, ko kuma a'a, so yake ya dawo ya rigingine, ko yana daga rigingine yake so ya juya kwiɓinsa na dama ko kwiɓinsa na hagu, ko a ɗan kashingiɗar da shi, ko a tasar da shi ya miƙe zaune, ko daga zaune yana so a kwantar da shi, wannan duk hidima ce. Ko kuma a'a, ɗan matashin kan da ya tada kai ne yake da buƙatar wato a gyara masa shi, Annabi alaihi salatu wassalam duk yana wannan, ya gyara mar matashin kai, ko a'a sa masa za a yi, ko cire masa za a yi, ko kuma a'a ruwa yake da buƙatar za a miƙo mar ya sha, ko wani abinci ne, ko magani ne, wannan duk hidima ce. Idan Annabi alaihi salatu wassalam ya je duba mara lafiya, to haka manzon Allah yake. Idan wannan mara lafiya yana da buƙatar wani aiki da za a yi mar, to Annabi ne masa. Da kai ma idan ka je duba mara lafiya, ka tarar yana buƙatar zai gyara kwanciya ko zai sha magani, ka iya bashi. Wannan duk hidima ce. Ko kuma a'a, a wata fuskar hidimar, idan za ka duba mara lafiya, sai ka duba ka ga menene abin da yake da buƙata yanzu. Misali, kamar mara lafiya za ka ga ba komai yake ci ba, abinci ba cinsa yake ba, in ya sa ma a baki ɗanɗanonsa ba daɗinsa yake ji ba. A'a, wani abu yake so irin na kayan marmari, kamar a'a lemon zaƙi ne, ko ayaba ce, ko gwanda, ko kankana, ko wani abu yake da buƙata, idan ka ɗauka ka kai masa, ka yi masa hidima. Wannan ita ma hidima ce. An gane ai. A'a, nama yake so, ko kifi, ko madara, ko wani abu ne, to ka iya ɗauka ka kai masa, musamman Idan aka ce wannan miskini ne, ma'ana mabuƙaci ne, amma da ya je likita ya ce yana da buƙatar ya ɗan samu wani abu wanda zai dinga ci, wanda zai tsatsafo mar wato da jinin jikinsa, zai tsatsafo mar da komaɗarsa da ya ɗan rarrame, zai ɗan abin nan, ana da buƙatar wani abu da zai ci, amma fa bai da halin da zai sai wannan abin ya ci. Kuma gashi likita ya ce ya sha magani, ya ɗan sai waɗannan 'yan kayayyaki da za su ƙara masa wato jikinsa ya ƙara ƙwari. To don haka za ka iya mar hidimar wannan abin, ka siya masa, sai ka je ka kai masa, ka ce ga wannan hidima ce, zai ji daɗi. An gane ai. To kaga ko kai waccan hidimar ko kai wannan, duk hidima ce. In za ka duba mara lafiya za ka iya wannan. Wannan kenan. Sannan wato shari'a ta yi tsari yadda za ka je duba mara lafiya. Shi yasa idan za ka duba mara lafiya, tun daga sanda ka baro gida izuwa duba shi, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ka cikin gafararsa. Wannan kenan. Abu na biyu, idan ka je duba mara lafiya, ba a so ka cika shi da surutu. Ai ka dame shi da surutu. Wani mara lafiyan baya son surutu ya dinga hawan makai, kai kuma ka je ka dame shi da surutu. Shi dai ba zai ce wani dan Allah tashi ka tafi ka ishe ni ba. An gane ai. To ba a cika mara lafiya da surutu. Sannan abu na uku, idan ka je duba mara lafiya, kada ka je misali yana cikin wata cuta, sai ka ce, "Oh, ai ko irin wannan cutar wane ya mutu." Haka kawai ka firgita shi, ka ƙara tunzura shi. Da yana ɗan jin dama-dama, amma wannan kalmar ka sa ya ƙara ɗimaucewa. To ba a so in ka je duba mara lafiya ka gaya mar wannan. Kullum in ka je duba mara lafiya, ka ce, "A wane, ai jikinka ya yi kyau. A, ai ba kamar shekaran jiya da na zo ba. A, alhamdulillah, ai kana ƙara samun lafiya. Ai in Allah ya yarda nan da 'yan kwanaki za ka ji sauƙi, za ka tashi ka ci gaba da al'amuranka. Ai wane kar ka, a wane jiki ya yi kyau, alhamdulillah." An gane ai, ba ka je haka kawai ka firgita mara lafiya da wasu maganganu, ba a so. Shi yasa in ka je duba mara lafiya, wato yawan surutu ba a so. Kuma kada ka ce masa, "Ai irin wannan cutar wane yayi, shi ma ya mutu," ba a so. Sannan idan ka je duba mara lafiya, ba a so wato ka ɗau tsawon lokaci a wajen duba mara lafiya, ka je ka zauna ka shantake, ba a so. An fi so idan ka je duba mara lafiya, ɗan ƙanƙanin lokaci, to wane Allah ya baka lafiya, Allah ya tashi kafaɗu, Allah ya sa kafara, kai mar addu'a, ka tashi ka tafi. Ba a so ka ɗau tsawon lokaci. Sannan idan ka je wajen mara lafiya, ana so ka yi mar addu'a. Idan ka yi mar addu'a, daga ƙarshe sai ka tura mar addu'ar, ka ce ya cika da addu'ar, ma'ana ya cika ya shafa. Saboda shi mara lafiya yana cikin kafarar Allah ne. An gane ai. Sannan kuma a cikin lokacin da yake cikin wannan rashin lafiyar, ya yi inaba, ya koma izuwa ga Allah. Da haka tunaninsa ko yau ko gobe zai iya mutuwa. Da haka dukkan wani tunane-tunane na rashin banza, na banza da wasu abubuwa ya bar su, ya ajiye su. Sannan me? Ya koma izuwa ga Allah. Sannan yana cikin kafara. Da haka malamai suka ce addu'ar mara lafiya karɓaɓɓiya ce. In ka je kai ma addu'a, sai ka ce ya cika, kai ma ya ma addu'a. In Allah ya yi ma addu'a, to wannan addu'ar mustajaba ce. Sannan abu na gaba, idan aka je duba mara lafiya, ba a so wato a dinga kalle-kallace, ka kalli nan, ka kalli nan, ka ɗaga ce, ka kalli idan, ka kalli can. A'a, ba a so. Idonka ya tsaya guri ɗaya, an gane ai. Saboda ta ɗoro shi mara lafiyar, akwai wani sirrinsa ko wani abinsa wanda baya so mutane su gani, ba zai yi kuma a kau da shi ba.
Amma garin kallace-kallacenka sai ka je ka kallo abin da shi baya so ka gani, da haka zai ji a ransa babu daɗi. To shi yasa aka ce in aka je duba mara lafiya ba a so a yi ta kallace-kallacen gurare, ko kuma a'a, a dinga kallon iyalinsa ba a so. In mai iyali ne, an gane ai, ka kalli wannan, ka kalli wancan, ka kalli, a'a, ba a so. An fi so in ka je duba mara lafiya ka tsaye da idanunka guri ɗaya, ka gaida shi, abin da ka zo na hidima ka bashi, yana buƙatar ka ɗan gyara ma jikinsa ko kwanciya ko matashi ko magani za ka miƙo mar, ka yi masa. In ka gama ka yi ma addu'a, ka bashi ya shafa, ka yi sallama da shi ka tafi. Ba a daɗewa a duba mara lafiya. To shi yasa ya ce wa ya'udul mardal masakini, Annabi alaihi salatu wassalam yana zuwa duba mara lafiya allazi la yu'balahu.